Ce cewa Alfa, ki haƙuri, screen record ɗin ne da aka tura min da wayanda suka bani labarin abin da ya faru ba su bani daidai ba. Which Yaya Aminu J Town ya ce maka yarinyar nan ba ta yi chatting ɗin matarka ba. Which na yi live, I make it very clear to everyone that ni ban bibi matarka ba. Kuma faɗa da na yi na ce na isa da matarka, ai na isa da ita. Wallahi tallahi, G Fresh, na isa da ita. Tun da dukan ku kun buga, kun buga, kun kasa. Ye ta yi replying comments guda biyu wanda naga akwai wanda suka ɗauka suka yi reposting. Ta yi replying comments biyu. Ni na ce mata ta saukar, ta ce ba za ta saukar ba. Na ce, "Maryam, haka za mu yi da ke?" Ta ce, "Wallahi Anti Alfa, ba zan saukar ba." Na ce, "Maryam, idan na isa da ke, ki saukar." Ta ce in Allah ya da za ta saukar. Idan akwai mutane biyar da suka bi Maryam suka ce ta daina zagin ka, ba za a kira guda uku ba a kira sunana ba. Ni ƙoƙari ma na yin ƙara mutuncinka, saboda menene? Garba, baka da abin da zan so ka. Na rantse maka da zatin Allah, ka sani, kai ka sani. Tun daga ranar da ka zo kai, tun daga ranar da na yi video na yi posting, na ce cewa ka ce ka fasa aure. Ni Alfa na taɓa kiranka? Idan ka cika ɗan halak, uwarka ba zina ta yi ta haife ka ba, ka fito da video ko screenshot. But ni ina da evidence. Ka zo kana fitowa da video, an yafe wa Garba kuma an miƙa wa Alfa. Guda nawa bidiyoyi, guda nawa da aka hau wakan kan biki ka tura min, bayan ni da kai ka san ni da kai ba ma magana. Ba fa habaicin nan ne ba zan iya ba, ina da baki ya ba sai ma na yi maka habaici ba, ina da abubuwan da zan zage ka da yawa. Ka fuskanta? Ka kira ni ka bani haƙuri. Da ka ban haƙuri na ce maka me? Na ce ba ni kaɗai kai wa rashin kai ɗan wake ne yayi yawa, ba ni kaɗai kai wa rashin kunya ba. Ka zo ka ba ma yayyuna da iyaye na haƙuri. Muna live. Ba zan taɓa ya isa, ba zan tsiyaye ruwan, ba zan taɓa mantawa ba. Su Momi suka zo suka ce, su Momi Indiana suka ce min in yi unblocking ɗinka ka samu ka zo gidan. Kana zuwa ka fara wani jijji da kai, eh, har kana kiran yaya da are your ex friend. I got provoked. Na cire ka live na sake blocking ɗinka. Wo kai, wato idan mutum ya blocking ɗinka ka sai ka zo kana yawo kana magana kamar na mace. Iye, na yi blocking ɗin naka don uwarka, kaga na haɗa da ubanka. Kai G Fresh, idan ka fasa, uwarka zina ta yi ta haife ka. Ni da kai mu zuba mu gani, dan halakka fasa. Ka fitar da sunana, fitar da sunana a bakinka. Na rantse da Allah, idan na samu lokacinka na zauna, ni da kai ba zai mana kyau ba, ba zai taɓa mana kyau ba ni da kai. Ka fuskanta? Maganan ina bin matanka ina ziga ta, babu ita. Idan akwai ita, ka fito ka yi maganar kuma ka nuna evidence don uwarka. Ka ji me nace? Take a conversation da na having da matanka was recorded from A to Z. Na yi magana da matanka for more than 2 hours. Ni ne na kirata. Sannan ga duka conversation ɗina da kai. Na buɗe baki na ce ta yi maka rashin kunya, ko na buɗe baki na ce maka? But wait, so tsakaninku da Allah, idan matan G-Fresh yayarku ne ko kanwarku ko ƴar uwarku, wace shawara za ku bata? Ye, wace shawara za ku bata? Da kace ina bin matarka ina ziga ta, ban bita na ziga ta ba, ban kuma bata wrong shawara ba. Amma yanzu barin tofa albarkacin bakina. Ke Maryam, sai ya kashe ki. Ye, sai ya kashe ki ko sai ya fita ya je ya ɗauko cuta ya kawo miki tukuna zaki kama kanki. Ye, sai ya kashe ki, ya kashe ki. Namijin da baya ganin darajar ki, namijin da ya fi ganin darajar mace a waje a kan ki. Idan kika mutu, aure zai ƙara. Na gaya muku jiya a live, nace ya ce na zuga matar shi, ko shekaran jiya na gaya muku a live ya ce na zuga matar shi, kuma ba zuga matar shi ba ko. Ki ɗauki 2 by 2. Next time idan ya sake miki irin wannan shigartakan, ki fasa mishi kai, ki fasa mishi kai. Ai bakin ciki da yake saka ki, ki kasa cin abinci, ki kwanta rashin lafiya, a saka miki drip. Okay, shi yana nan yana yawo, ya tafi ya barki kina haukan ma bai san kina yi ba. Next time idan ya miki, ki ɗauki 2 by 2 ki fashe ma ɗan iska kai. Na rantse da Allah, ki yi wa kanki faɗa. Ki ɗauki shawarar ƴan uwanki idan ma suna baki cewa ki bar wannan auren. Saboda na rantse miki da Allah, ki ma fara gani namijin da zai ɗaga hannu ya mare ki a live ko ya buge ki a live, namijin da kuna exchanging words zai ɗauki waya, ya ɗauki kyamara ya saka yana recording kuma ya posting. Ha, ba da Allah, ai wannan ba mutum bane, wallahi ba mutum bane. Yar tasha ne kawai za ta dace da shi.
Wallahi yar tasha ne kawai za ta dace da shi. Ki wa kanki kiyamalle, ki ba wa kanki lafiya, ki ba wa kanki haƙuri, eh? Ki tattara ina ki ina ki, ki kama hanya ki koma gidan ubanki. Auren nan ba dole ba ne, ba karuwa ke da shi ba. Ƙarshen ta ma mutane yanzu sun zo sun fara miki dariya, daga ƙawayen naki har ƴan uwan naki wanda ba su son ki, kafewa za su yi can suna miki dariya can. Ai tun farko da kika ba zai fita sabgar maza ba, don uwar baban shi lokacin da muke wani abu da shi wai soyayya suka kama mace nan isa waya da mace bayan zai a gaba na cewa yake alfa wacce can ne fa baby, kake tunanin wani abu dan shegiya tsinanne. Ka fitar da suna daga bakinka. In ba ka bani da kai zamu dinga tafiya muna dawa, mun tafi mu dawo. Ina da lokacin ka, G Fresh. Na rantse maka da Allah, duk macen da ta san me take yi, duk macen da ta san me take, ba za ta tana kishi akan kare kaman kai ba. Kare ba za ta taba zuwa ta zauna ta yi kishi akan kare kaman kai ba, G Fresh. Mace ba ta da daraja a gaban ka. Macen da take da daraja a gaban ka shine mace da za ta ɗauka kuɗi ta baka. Ita kuma wanda ka aura bata da kuɗin da za ta baka, sai dai kai ka bata, sai dai kai ka bata. Kai fa barin gaya maka, in kuka bincika, kuka tono, kuka duba, auren nan an yi ne domin a kuntata mun, sai ba a samu hanyar da za a kuntata mun ba. Bai yi ba a ce tun Disamba matanka ta Disamba ya za har ku na ji ɗan iska tsinannu kuna live a gidan shi kuna cewa bai kamata ɗauko chat ɗin shi da chat ɗina da matan shi in saka ba. Akwai wani abu da zan kare kaina ne in ba chat ɗin na da matan nashi ba? Banzaye kawai. Ku kun fi son abu rashin gaskiya, kun fi son abu a rashin gaskiya. Daga okay, dan na ƙara blocking naka, ka bani haƙuri kuma na ƙara blocking ɗinka, na haƙura ne? Ai ban haƙura ba don gutsun uwar mamanka. Rashin kunya da wani jijji da kai da kake yi ne abin ya shakar da ni. Kuma ka zo kake wa'inda su suka baka, sun baka kuɗi so ɗaya ba so ɗaya ba so biyu, ka sa abinci akan tebur ɗinka, sun taimaki rayuwarka. Kuma ka zo a gidan nawa bayan an roke ni unblocking ɗinka, na yi unblocking naka, ka zo ka yi tunanin zaka musu rashin kunya. Har abada kana block list don mai cin uwar mamanka. Fita sabgata, ka yi rayuwarka in yi rayuwata. Amma na rantse maka da Allah, G Fresh, idan ka faɗi ɗaya in ban faɗi biyar ba, Allah ya tsinan albarka. Ni da kai, sorry, excuse me, ni da kai ɗan halakka fasa. Idan ka fasa, uwarka zina ta yi ta haife ka, ɗan shegiya kawai, tsinanne. Har kana da bakin magana nya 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 kamar mace mai al'ada. Wawa, jaki, dabba, gara. Musu ba mu gani. G Fresh, ina da lokacin ka double period. You know that, you know that. Uba durin uwar zaman lafiya, ka fitar da ni a bakinka, ka fitar da ni a bakinka. Na rantse da Allah, G Fresh, in baka ba kullun sai na zani gindin uwarka, sai na ci durun uwarka la'ada waje. Fita sabgata kawai.